Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 23. Kaira da ke bin yayata da kallon mamaki sai a lokacin ta yi magana. Ni fa ina mamakin ki, Anti Khadija, wallahi. Dama kina da wannan haƙurin? To wallahi ya fi ma da baki tanka mata ba. Anti Karima, kada ki manta fa, ba komai ne zaka buɗi baki kai magana a kansa ba. Khadija ta cafe. Tabbas haka ne Kairat. Ki sani Karima, ya Kamal ya fi ƙarfin komai a gare ni. Ko taya ni da addu'a kawai, muddin kuna son ganin komai ya tafi daidai. Sun jima sosai kamun suka tafi, bayan Karima ta nuna mata yadda ake amfani da dukkanin kayan electronics ɗin da bata sani ba. Hakanan ta ƙara wayar mata da kai akan abin da bata sani ba. Ko abincin sunan da Talatu ta kawo musu saƙo daga Momi ba su ci ba. Hakanan suka tafi cike da tausaya rayuwar takura da Khadija take ciki a cikin gidan. Misalin 9 na dare tana zaune a falonsa, hankalinsa gaba ɗaya na ga kallon labarai, yana kishingiɗa a kan kujera, gaba ɗaya hankalinsa ya tafi ga abin da yake. Ita ko tana zaune a kujerar gefensa tana kallo. Yadda suke turancin yana burge ta, jefi-jefi takan dube shi, wani irin so da ƙaunarsa ke ƙara ƙarfi a zuciyarta. Hankalin sai kai ga ɗan madubin da ke jikin bango na adon ɗakin. Yayi mamakin ganin yadda ta zuba mishi idanu tana kallo. Ya yi murmushi, ya numfasa, sannan ya mai da dubansa ga TV. Dija na satar kallon mijinta. Jan haka da sai ta daburce, ta yi azama sunkuya da kanta. Ya dube ta har lokacin bai bar murmushi ba, wanda a yanzu yana yawan yin sa. Ko kina da magana? Zo nan mana. Kina jin turanci yanzu? Ya taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ya sa hannu ya rage ƙarar talabijin ɗin ganin an kammala labaran. Bata ce mishi komai ba. Ƙarar wayarsa ce ta katse shi, ya yi saurin miƙewa zaune gami da ɗauka. Bayan kammala amsa wayar ya miƙe tsaye yana mai shafar gefen fuskarta. Ina zuwa, na yi baƙi. Ta bi shi da kallo, ya zura silifas ɗinsa ya fice. Sai kira take ana cewa busy, gaba ɗaya hankalinta ya kasa kwanciya. Ummi ta gaji fa ta Hasina, ta soma kuka. Ta ja tsaki tana mai ci gaba da ƙoƙarin neman layin mijinta. Ƙyale na Basma, wayar zuma na ta ƙi shiga, wai line busy. Da wa zai yi waya har yanzu ƙarfe 10 ta kusa? Basma ta dubi Farida suka yi dariya. Hasina, kin cika kishi, ki rage, ba kyau. Ko sauraron su ba ta yi ba, haka ta haƙura da kiran ta tura mishi da saƙo ta waya. Nan ma shiru. Kukan Ummi ya soma yawaita, dole ta karɓe ta ta soma shayarwa, sai jijjiga ƙafa take hankali a tashe. Kafin dawowarsa ta kira Karima a waya. Bayan ta amsa sallama ta ƙara da faɗin, toya aka yi yanzu kuma? Khadija ta yi dariya. Lafiya, ke ina cikin damuwa. Anya zan iya haɗa shimfiɗa da shi? Dakata, waye shi? Dalla malama, kake mai da kanki ‘yar ƙauye. Ko da ba za ki iya kiransa da komai ba, ki ambace shi da baban Anwar ko Fadil. Wane ne shi? Ana zaune ƙalau. Suka yi dariya. To na ji, abban Fadil. Nauyinsa fa nake ji. Kin ga Khadija, idan kika ci gaba da wannan kunya, za ki ƙwari kanki ne da ƙuruciyarki. Dan Allah idan kina tare da mijinki, ki dinga mancewa da kowa ki kyautata mishi. Kyautatawa, kada ki manta da aljannarki. Ki yi biyayya ga komai. Ki yi koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka ta yi ta kalamance ta, har sai da ta fahimci ta samu nutsuwa, sannan suka yi sallama. Da wa kake waya? Shi ne tambayar da ta fara jefo mishi ba tare da ta ko amsa sallama shi ba. Ransa ya ɓaci. Sallama da ne miki bata kai masa yanke amsa ba, kike jefo min tambayar tuhuma, Sina. Da rintsa idanu tana dafe goshi kafin ta saki ajiyar zuciya. Ok, naji, wa alaikum salam. Ya sanya ya murya. Good, da Ashir muke tattaunawa. Kin san dai bikinsa ya matso, muna shirya yadda tsarin zai kasance ne. Da ya shiru cikin alamun rashin yadda, sana hakan yasa ya ƙara magana. Trust me, Sina. Shi kenan. Daga haka ta sake suka taɓa hira kafin suka yi sallama. Ya ƙura wayar ido. Hasina ba dai kishi ba. Bai taɓa gwada yi mata ƙarya ba sai a yau. Alal haƙiƙa da mace yake waya. Zuciya ce tun tana yaki cewa har bata san sanda za ta soma ƙaunar mai yawan kyautata mata ba. Misalin 10:30 tuni bacci ya kwashe Khadija a nan kan kujerar falo, daidai lokacin kuma ya shigo. Bayan ya rufe ƙofa ya ankara da ita. Cak ta ji an ɗaga ta, ta buɗe ido a razane. Ganin kowa ya sa ta fasa abin da ta yi niyya, wato ihu. Sai kuma suna haɗa ido da shi, ta ji kunya gaba ɗaya ta kama ta. Ta noƙar da kanta a cikin jikinsa. Bai ajiye ta ko'ina ba sai akan gado.
Kin tashi kenan. Sorry, na jima ko? Ba ta ce komai ba, ya miƙe. Rage kayan jikinki, ki canza su, sai ki kwanta ko? Ta miƙe. Bayan shiga saban ɗaki ta saurin ficewa zuwa ɗakin da ke jikin nasa. Kamar da yadda a ɗazu Karima ta shawarce ta da ta taho da kayan amfaninta a jaka, hakan kuwa ta yi. Ta rage kayan jikinta, dama ta riga ta yi wankanta. Fuska ta kawai ta shiga ta wanke da sabulu ta fito. Riga ce mai hawa biyu, sai dai ta so ta matse ta. Ta yi mamakin yadda yawanci kayan baccin da aka sanyo mata suka yi mata kaɗan. Daidai da ondis ɗinta sai da Karima ta karɓa ta canzo mata su. Ta janyo zani za ta ɗaura, sai gashi nan ya shigo da sallama. Du ta diriri ce, ta hau kiciniyar warware zanin. Shi ko tuni ya rasa network ɗinsa, ya daure sai ta natsuwarsa. Ki shigo ki yi alwala, ki taho da hijabin ki don mu gabatar da nafila. Bai jira cewa ta bai fice. Ta bi bayansa bayan ta cika umarninsa, zuciyarta cike da fargaba. Zaune ta gan shi a gefen gado, hankalinsa yana ga ƙofar. Ta ƙarasa shigowa da sallama cikin ɗakin, ya amsa sannan ya miƙe yana faɗin bismillah. Dama tuni ta zura hijabinta, ta tsaya daga bayansa suka yi sallah raka'a biyu. Addu'o'in da ta ga yana ta jirowa ya ƙara mata ƙaunarsa a ranta. Sai ka rantse wani balarabe ne. Ya gama ya jiyo ya dafa kanta ya addu'a bisa koyarwar sunna, sannan ya jefo mata tambayoyi game da tsarki. A kunyace ta amsa mishi. Ta burge shi kuma ya ga ƙoƙarin ta ƙwarai da gaske. Inda ta ɗan kuskure ya mata gyara, sannan ya miƙe ya kashe masa fitila. Abu ɗaya za ta iya tuna kafin ta ji ta a wata duniya. Tana tsaye tana ƙoƙarin cire hijabi, ta ji ya so mu aika mata da wasu zafafan saƙonni waɗanda bata iya kaucewa ba. Ganin tsayuwa tana neman gagararsu, ya shimfiɗa su da ita. A nan ne ta ga zallar so wanda ya bata mamaki matsananci, a ce babban mutum kamar Manjo Janar ne ke yi gare ta. Dan tana jin nauyi har bata san sanda ta so mu mai da martani ba. Wannan ba ƙaramar rikita tunaninsa yi ba. Sai dai a ƙarshe ta wahala, har roƙo ta shiga yi akan ya haƙuri, amma ina, wanda ya nisa baya jin kira. Haka dai ta haƙura sai kuka kaɗan kaɗan da take yi. Washe gari da asuba ya taimaka mata ta gyara jikinta. Gaba ɗaya ta kasa bari su haɗa ido. Shi ko abin da ya fi so kenan, ya yi wanka ya fito, ya ja su sallar asuba. Da kyar ta iya, bayan ta gabatar da addu'o'i ne ta riga shi miƙiya ta kwanta, abin da da wuya Khadija ta yi kenan, komawa bacci bayan sallar asuba ba tare da fitowar rana ba. Shi ko yana zaune yana wurdai. Ta kwanta tana ta satar kallon shi har ya ɗauki Alƙur'ani, don tana sauraron sa bacci mai nauyi awon gaba da ita. Sannu sannu ta ji abu yana yawo a kunnenta. Ta kai hannunta cikin jin haushin za a katse mata bacci, ta ji ta riƙe hannun mutum. Ta yi murmushi ta jiyo tana mai ƙara riƙe hannun. Idan mafarki nake, kada Allah ya kawo ranar da zan farka. Kaga burinmu ya cika? Ta yi magana ba a hayyacinta ba. Gaba ɗaya mafarkin da take na gasu nan tare da Mejo shine abin da ya faɗo a ranta. Ya zuba fuskarta idanu yana duba kafin ya hau wasa da girarta. Ba mafarki ba ne Dija, buɗe idanunki ki ga abin da kika fi so. Jin murya da ta amsa mata ya sa ta buɗe idanunta a razane. Ta hau ƙoƙarin ja da baya, sai dai bai bata wannan damar ba. Dija, ina son ki. Ta lamshe ido tana sauke ajiyar zuciya. Yau shine karan farko da ya furta cewar yana son ta. Wani irin farin ciki ta ji ya mamaye zuciyarta. Ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuskarta. Kunya? Lallai yarinyar nan da sauran aiki a gabana kenan. Ni kike kunya kuma? Ba zato ya so mai mata cakulkuli. A ba shiri ta miƙe daga kan gadon tana dariya. Sai da ta ji zafi ya tsikare ta sannan ta ɗan saki ƙara kaɗan. Ya yi azama miƙewa zaune ya ce, ya dai? Ta yi narai-narai da idanunta ta girgiza kai. Ba komai. Ya yi murmushi ya nuna mata gefen gado. Zauna mai magana. Ta zauna tana sauraron sa. Allah ya miki albarka Dija. Haƙiƙa kin shayar da ni mamaki matuƙa. A zamanin nan abu ne mai wuya a sami ƴa macen da ta yi ƙoƙarin miƙa budurcinta gidan sunna. Dama ban taɓa kawa ke ɗin kina cikin layin irinsu ba. Duk da cewa a yanzu ba a shaidar ɗan adam. Abu na gaba shine, ba na son raini ko yaya ne. Muddin kina son mu shirya, to ki yi koyi da halin yayarki Safiya. Tana girmama ni, ta san darajata, wanda hakan ne ya ƙara mata babban matsayi a zuciyata. Ina yi wa Safiya san da ban san iyakarsa ba, haka nan ke ma. Kada ki raina ni, kada ki raina yayaki don ganin kamar kun zama ɗaya ke da ita. Ba zan lamunta ba Dija. Matuƙar za ki riƙe amana, ni Muhammadu insha Allahu ba za ki taɓa samun matsala daga gare ni ba. Ta yi murmushi.
Insha Allah ba za ka same ni da kaucewa umarninka ba, Abban Fadil. Ina ƙaunar iyalinka da zuciya ɗaya. Insha Allah babu abin da zan yi wanda zai janyo matsala a rayuwarsu. Ya riƙe hannunta cikin jin wani matsanancin ƙaunarta. Na gode, Dijana. Ta ji daɗin furucinsa har ta kasa ɓoyewa a fuskarta. Ina zuwa ko? Daga haka ya miƙe sanye da jallabiya ya fita. Da nan fasa ta koma ta kwanta da murmushi ɗauke akan fuskarta. Mahaƙurci. Tana zaune a gefen gado tana share ƙwalla tausayawa kanta. Ta ji maganar mijin nata daga falo, yaran na gaishe da shi. Wannan yasa ta yi saurin share idanunta gami da miƙewa da zuma fita ta tarbe shi. Sai kuma gashi nan ya shigo. Ta daure ta ƙaƙalo murmushi mai bayyana haƙwara gami da bari ya ƙaraso ciki. Za ta durƙusa don gaida shi kamar da yadda ta saba, ya ɗago ta ya sanya ta a jikinsa. Cikin kunnenta ya furta, "I miss you." Namiji kenan, cewar zuciyarta. A fili ko murmushi ta maida mishi da amsarsa. Yau har ka so ka makara zuwa ofis. Tun muna jiran ganin fitowarka mai breakfast har muka haƙura. Ya ɗan ji nauyi, ya shafi gefen fuskarta. Yanzu ma bata ɓaci ba, mu je ki ciyar da ni. Ta lura wani rawar kai ma yake, dutse ya bata haushi. Ta cire hannunta daga nashi. Ya dube ta, ta yi azama kau da kanta, saboda gaba ɗaya dauriyarta tana neman ƙarewa. Ya tallafo fuskarta. Why, doctor? Sabon suna? Ta yi tambayar da mamaki. Sai kuma ya ji kunya, ya yi murmushin yaƙi game da dafa kafaɗarta. You are always a doctor to me. Nan ba da jimawa ba za ki zama cikakkiyar likita a garin nan, Safiya. Ta ji abin kamar a mafarki, ta yi masa ƙuri da idanu tana dubansa. Hawayenta suka zubo, ta zame hannuwansa daga kan kafaɗarta tana mai murmushin da iyakasa leɓanta. Baka san da wannan daɗaɗɗen burin na ba sai da ka samu abin da ka fi so? Baka san darajata da abin da na haifa ba sai a yanzu? A baya da me? Ya yi azama rufe bakinta da hannu. No, please, Safiya, please. Kada ki ɓata kyawawan ayyukanki a haka. Safiya, ni mai ɗimbin laifuka ne a gare ki, kuma na san da haka. Idan da hali, ya durƙusa da gwiwoyinsa a gabanta. Abin da ya shayar da ita matuƙar mamaki kenan. Da sauri ita ma ta durƙusa ta riƙe hannuwansa. Ina mai neman gafararki. Wallahi Safiya, na jima cikin damuwar wannan rashin kyautatawar da nake miki. Ki yi haƙuri ki gafarce ni. Ki san da cewa ina son ki. Ki ɗauki lamarin aurena da Dija a matsayin ƙadara ce wacce babu mai ƙaurace mata. Ki yarda da cewa kawai Allah ne ya sanya min ƙaunata, ba wai son zuciyata na bi ba. Ban sanya aka yi ba. Ban sanya aka yi na tsinci kaina dumu-dumu a cikin santa ba. Auren Khadija ba zai sanya ni Muhammadu na mance tarin sadaukarwa da kika yi a gare ni ba. Ya numfasa yana mai ɗan haɗe gira. Na san mutane za su ga baƙina. Na san kuma da yawa za su kira ni mai butulci. Sai dai kaɗan daga cikin masu tunani ne za su fahimci tabbas akwai ƙaddara. Ita ce ba za ta taɓa iya kaucewa ba. Babu yadda zan yi. Wataƙila akwai ɓoyayyen sirrin da Ubangiji ya barwa kansa sani game da haka. Ya dubi Momi wacce ke dubansa cikin tsananin ƙauna da aminci. Ta tabbatar da haka. Ta tabbatar lallai akwai abin da Allah ya ɓoye a tsakaninsa da Khadija. Ya share hawayen da ke zubo mata. Ki yarda da ni. Ban yi miki don komai ba, sai don son kyautata miki kamar yadda kika kyautata min. Batu na yara, na fahimci kuskure na. Ba zan ɓoye miki ba. Ban so ma fahimtar kuskure na ba sai da batun Khadija ya bullo. Ki gafarta min, Safiya. Ki taya ni neman gafarar ‘ya'yana, musamman Kamal, wanda na tabbatar ya tsane ni. Haba Abban Fadil, ta yaya abin da ka haifa kuma kake da iko da shi zai tsane ka? Ko kusa ma ka bar wannan tunanin. Kamal da yana ganin baka son su ne. Shi ne babban dalilin da yasa baya son zancen. Ta kasa ƙarasawa. Ai babu daɗi a ce ɗa ya tsani mahaifinsa. Ya yi murmushi, sannan ya miƙe ya miƙar da ita. Congratulations. Insha Allah asibitinki ya kusa kammaluwa nan da watanni ƙalilan. Ta zaro ido. Wai Abban Fadil, da gaske? Ya shafi fuskarta. Wataƙila mafarki kike. Daga haka yi hanya fita. Ta ji hawayen farin ciki sun kwaranyo mata. Lallai haƙuri riba ce babba ga wanda ya riƙe shi. A yau gashi nan ta wadatu da shi. Har ma hakan ya manta da ita zafin kishin da ta ji a kwana biyun nan. Kwanan Khadija 5 suna more amarcinsu. A daren na shida ne ta ci ado cikin riga da siket wanda da kaɗan ya wuce gwiwata. ‘Yan kanti ne ta sa a baya a kai har ƙasa, sannan ta kashe komai ta rufe sashenta zuwa na mijinta. Ta dubi sararin samaniya, yanayin yadda iska ke kaɗa da kuma yadda ake faman walƙiya ya tabbatar mata da lallai hadari ne a garin. Haka nan ruwa kan iya sauka a kowane lokaci. A yau dai ta gwada abin da bata saba ba, wato kwalliya. Ta cakare abinta.
Gaba ɗaya a yanzu babu inda ya saura a zuciyarta da soyayyar mijinta bai mamaye ba. Haka ta yi ta tafiya kamar ba ta so har ta iso ƙofar. Dama ta san bai kulle ba, ta murɗa ta shiga da sallamarta. Yana zaune yana cin tufa, hankalinsa kuma yana kan laptop ɗinsa. Sallama ta ce ta sa ya ɗago kanshi game da amsa sallama ta da murmushi akan fuskarsa. Ta gaida shi kafin ta miƙe zuwa ɗaki ta ajiye jakarta. Ya mai da hankali ga karatun saƙonnin imel ɗinsa. A lokaci guda kuma ya tsaya game da ɗago kai ya bita da kallo. Tafiya take tana rangaje har ta iso. Gefensa ta zauna ta hau mutsutsuka idanu. Ya karkato kaɗan game da ajiye ragowar tufar da ke hannunsa akan plate. A sannan kuma ya miƙa mata hannu. Ba musu ta miƙa nata tana maraice fuska kamar ba ta so. Miƙar da ita ya tsaye yana mai ƙarewa halittar ta kallo kafin ya janyo ta kan cinyarsa. Dija, ina son ki. Ta yi murmushinta mai ƙara ruɗa shi. Ni ma ina son ka don Allah. Ya shafi kwantaccen gashinta wanda tuni ta tsefe kitson da ke kanta. Na gode, kwalliya ki ta burge ni. Matuƙar daga ke sai ni irinta nake so. An gama, ranka ya daɗe. Nan kuma ya mance da aikin da yake ya mai da lokacinsa a gare ta. A sannu take danna mishi ƙafafuwa, yana limshe ido cike da jin daɗin tausar Dija. Ta tsinkaye sautin muryarsa, ta ɗago ta dube shi, idanunsa har lokacin a limshe suke. A sa'ilin da iskar ruwan da ya soma sauka take kaɗa da ƙarfi har tana ɗaga labule. Ba ni labari game da burinki na yanzu a rayuwa. Cikin rashin fahimta ta ce, ban fahimta ba. Ya buɗe idanuwa yana dubanta. Menene babban burinki wanda tun kina ƙarama kika taso kina fatan wata rana Allah ya cika miki shi? Da ya murmushi ta gyara zamanta akan gadon, idanunta akan labulen ɗakin da ke kaɗa ta bashi amsa. A tun lokacin da Ubangiji ya jarabce ni da makanta, ba da burin da nake kwana da shi wanda ya wuce na ga idanuna sun buɗu. Babban burina na ga iyayena wanda ke matuƙar so da ƙaunata. Na ga wannan ƙanwatawa wadda ba ta taɓa gajiyawa da hidimomina. Sai gashi nan cikin iko da rahamar Allah, cikin falalarsa, rana ɗaya ya jefo min yaya Kamal cikin rayuwata. Mutumin da har na mutu ba zan manta shi ba. Ta dakata sakamakon raunin da zuciyarta ta yi. Ya sa hannu ya janyo ta jikinsa, ta kwanta ta yi luf akan ƙirjinsa. Hannunsa na cikin gashin kanta, ya ce, ba ni labari game da haɗuwarki da Kamal. Ta yi murmushi, a take ta warware mishi komai da ya faru. Ya ɗan rungume ta, Allah mai hikima ne Dija. Allah ya riga ya tsara haɗuwar mu ta silar Kamal. Mai yiwuwa da ya gwada imaninmu ne. Na so ki Dija, tun kafin idanunki su buɗu. Ta ɗago kanta ta dube shi da mamaki, ya hure mata idanu. Maimakon ya bata amsa tambayar da ya gani a ƙwayar idanunta, sai kawai ya shiga bata amsa ta hanyar da za ta fi fahimta. Kwance take tana rungume da fulo, hannunta riƙe da littafin addu'o'i tana karantawa. Bayan ta kammala ta rufe, ta ajiye a durowa gefen gado, ta muskuta tana murmushi. A yau kan gaba ɗaya tana cike ne da kewar mijinta. Da zarar ta tuno yana can tare da Momi, sai ta jiranta ya ɗan sosu. Haka ta yi ta tunani har bacci ya ɗauke ta. Gaman jini. Ya ja tsaki. Malam, shawara fa na ce ka bani, ba wai cewa ne ka zuba min ido kana kallo ba. Dr. Ashir ya dariya ya mai da invitation card ɗin cikin jakarsu, ya dube shi. Ai dole in bi ka da kallo. Abin ne da ban mamaki wallahi. Malam, ko dan ganin Ivy na bikina ne ya ruɗa kake wannan batu? Dama ka daina sa Hasina ne? Ya rauna na fuska, haka nan muryarsa. Ta ya zan bar Sina? Kada ka manta duk duniya babu wacce nake so da ƙauna irinta. Kawai dai ina matuƙar tausayawa Fina ne, har ban ankare ba Hassan ta ya mamaye jini na. Haƙurin yarinya ke burge ni. Ka san wace ce Fina, ka kuma san jimawa da tai tana jiran ranar da zan amince da aurenta. To wallahi ban sanya aka yi mahaifinta ya dawo ba. Ya dai same mu zaune muna hira sama-sama. Duk haƙurin da nake bata akan ta yi haƙuri ta yi aure. Ka san yarinyar nan. Mahaifinta na zuwa sai cewa ta ni ke neman aurenta. Shi ko gogon hada cewa na turo. Akan haka na fi sati ban ɗauki koda wayarta ba. A WhatsApp ma na yi blocking ɗinta. Sai dai hakan da ne sai na fahimci ashe ni ma na damu da ita wallahi. Yanzu zai ka shirya aurenta? A shirya katse shi. Yana mai yi masa ƙuri da idanu. Kamal ya ɗaga kafaɗa. To ya zan yi? Allah ne ya haɗa mu. Ashir ya murmushi. Tab, ya za ka kira haɗin Daɗi da Khadija kuma yanzu? Haɗin wa? Kamal ya shiru yana nazari, can kuma ya numfasa. Na san Allah ne ya haɗa ai, kuma yaushe rabon da ka ji na yi maka batunsu? Momi na fi tausayawa, kuma na ga ta sako. Na gaya maka da kanta ta yi min nasiha mai ratsa zuciya, har na ji na bar wa Allah ikonsa. Ga Daɗi kuma, wannan bani da matsala, rayuwarsa ce.
Ashir ya girgiza kai cikin rashin jin daɗin wannan rashin ƙauna da Kamal yake gwada mahaifinsa. Kamal, Kamal, iyaye fa aka ce, wallahi ka yi hankali da harshenka tun kafin fushin Allah ya sauka a kanka. Cikin mamaki Kamal ya ɗaga kafaɗa, sharri za ka mun? Me na ce to? Ba ka ganin girman daɗi, kana abu kamar ba shi ya haife ka ba. Wallahi da ka so da kaƙi, ba za ka iya cire sunanka daga jikin nasa ba. Kamal Muhammad Kasim, wannan a zaune take. Ya yi murmushi kawai gami da canza akalan magana. Muna magana mai muhimmanci, malam. Ni ka gaya min ta yadda zan taso da zancen Fina a gaban Sina. Ashir ya dariya. Kamar ja idanka kawai ka tunkare ta da zancen, ai ba wani abu ne mai wahalarwa ba. Kamal ya dariya zolaya. Ai shi kenan, na san wajen wanda zan je ya bani shawara. Gane inda ya dosa ya sa Ashir ya kyakyace da dariya. Shi ma ya taya shi ya bashi hannu suka cafke. Kai ɗan iska ne, wallahi babu ruwana. Iyaye fa. Ɗazun nan ma da safe da na biya gidan, na ji Abba na tsokanar mami, wai kwanan nan shi ma zai yi aure. Kar ka so ka ga yadda ta haɗa gida sama da ta ƙasa. Saka ƙara darawa. To ka gani? Ina laifi don mun yi koyi da sunna. Yanzu dai zan je in samu momi mai magana. Idan ya so nan da lokacin da Sina za ta koma gida sai a yi batun sanya rana. Da wuri haka? Lallai Hasina za ta yi rigima. Yana dariya ya bashi amsa, baka san wani abu ba. Har yanzu bata haƙura da kira namijin mace ɗaya ba. A inda nake gode wa Allah shine ban taɓa ɗaukar mata alƙawari ba kai tsaye. Ina da yawan tunasar da ita cewar komai muƙaddari ne daga Allah, ba yin kaina ba ne. Soyayya ta ko kusa bata ragu ba. Asali ma ni fargabar tunkaranta da zancen nake. Ka dai san hali. Ashir ya jinjina kai. Matsalar mata kenan, suna da son kansu da yawa. Har suka mance cewar Allah ne ba mu damar yin mace fiye da ɗaya, matuƙar za mu zanto masu kwatanta adalci a tsakani. Idan har da gaske kake, to momi ya dace ka so mu tunkara da zancen. Sannan ka bari har ta yi 40 ta koma gidanka. Komai da rarrashi ya fi armashi. Ya na'am da shawararsa, suka bar zancen suka ci gaba da batun shirye-shiryen biki wanda sati mai zuwa za a soma. Ai babu wahalalliya, babu wawuya mara wayo kamar wadda za ta dage kai da fata ta cewa mijinta ba zai ƙara aure ba. To idan kuma Allah ya rubuta a cikin ƙaddararsa fa, sai ki kashe kanki ko yaya? Me yayi zafi? Ya dai kamata mata mu farka, mu waye daga wannan jahilci da duhun kan. Kawai idan da wayo kuma da sanin ya kamata, wallahi Allah ya kamata mu fuskanta kuma mu nemi daraja da kima a gurin mazajenmu. Ba wai ki zauna kina ta hauka daga lafirin iska ba. To Allah dai ya sa mu gane. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.